Daniel Bwala na zargin Sanata Ndume na shirin shiga sabuwar tafiya da madugun adawa Atiku Abubakar zai jagoranta. Ministan Abuja Nyesom Wike ya baiwa mazauna Abuja shawarar yadda za su zauna lafiya da filayensu. Shugaban Amurka Donald Trump na barazanar lafta sabon haraji kan wayoyin hannu. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Daniel Bwala, mai ba shugaban ƙasa Bola Tinubu shawara na musamman kan harkokin siyasa, ya ce ya kamata jam'iyyar APC ta yi hattara da sanatan Borno ta Kudu, Ali Ndume, yana mai zargin cewa lissafin ɗan majalisar da ruhinsa a siyasa sun bar jam'iyyar. Bwala ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa da ya yi da gidan talabijin na Channels, inda yake jan hankalin jam'iyyar APC, musamman shugaban jam'iyyar Abdullahi Ganduje, cewa sanata na a cikin jam'iyyar amma ruhinsa na wani waje na daban. Ya ƙara da cewa kamata ya yi Ndume ya fice daga jam'iyyar kai tsaye, kamar yadda Nasiru El-Rufa'i ya yi. Fursunoni da ke gidajen gyaran hali daban-daban a faɗin Najeriya sun yi zargin cewa ba a inganta abincinsu yadda ya kamata. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar kula da gidajen gyaran hali ta Najeriya da kwamitin mai zaman kansa da ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya kafa a watan Satumbar da ya gabata domin binciken zargin cin hanci da rashawa. Yayin da kwamitin ya tabbatar da cewa fursunonin na mutuwa saboda yunwa, sai dai muƙaddashin kwantarola janar na hukumar ya bayyana hakan a matsayin ƙage, yana mai cewa babu wata ƙididdiga da ta tabbatar da zargin. Ministan Babban Birnin Tarayyar Najeriya Abuja, Nyesom Wike, ya gabatar da sabuwar dokar filaye da za ta fara aiki daga ranar 21 ga watan Afrilun shekarar 2025. Dokar da ta haifar da muhawara mai zafi tsakanin masu ruwa da tsaki, inda ake ba da shawarwari kan matakan da mazauna Abuja za su ɗauka don kare ƙadarorinsu. A cikin sanarwar da ofishin sakataren gwamnatin tarayya ya fitar, an bayyana cewa dokar za ta taimaka wajen samun kuɗaɗen shiga ga hukumar babban birnin tarayya wato FCDA. Sai dai wasu 'yan siyasa da masu ruwa da tsaki sun nuna damuwa kan yadda dokar za ta shafi masu mallakar filaye a Abuja. Gwamnatin tarayya ta yi kira ga mazauna FCT da su kasance masu lura da sabuwar dokar filayen domin gujewa duk wata matsala da ka iya tasowa. Bayan samun zaman lafiya na tsawon lokaci a jihar Borno, bayan da rikicin Boko Haram ya addabi jihar, kwatsam sai ga rahotannin da ke nuna rikicin na niyyar dawowa a jihar. Mayaƙan sun kai farmaki a yankunan Damboa, Dikwa da Gwarzo, wanda hakan ya sanadiyar sanya tsoro da fargaba ga mazauna yankunan sakamakon rashin tabbas na halin da za su iya tsintar kansu. Jihar Borno dai ta shafe shekaru masu yawa a baya tana fuskantar waɗannan matsaloli na rikicin Boko Haram da ya sanadiyar rasa rayuka da dukiyoyi da dama. Donald Trump ya ce wayoyin hannu na ƙasar China da sauran na'urorin lantarki ba za a cire su daga biyan haraji ba. Kasuwannin hannayen jari na Turai sun yi tashin gwauron zabi a safiyar Litinin ɗin nan bayan sanarwar da Trump ya fitar a ranar Juma'a a hukumance cewa wasu daga cikin waɗannan kayayyaki za su kauce wa harajin da ya kai kashi 145 cikin 100. Ƙasar Sin ta yi kira ga Donald Trump da ya duba tsarin harajinsa ta hanyar dawowa ta hanyar da ta dace ta mutunta juna. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Sanata Ndume na shirin shiga haɗakar Atiku a cewar Daniel Bwala. Wike ya ba mazauna Abuja shawarar yadda za su zauna lafiya da filayensu cikin tsari da doka. Trump na barazanar lafta sabon haraji kan wayoyin hannu. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.